Alhamdulillah, assalamu alaikum. Ina jin farin ciki kuma ina godiya da ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani wannan dama. Kuma bacin Allah, ina ma mai girma gwamna godiya da ya ba mu wannan dama. Opportunity ne aka ɗauko mu, ba don mun fi kowa ba, ba don mun fi kowa ilimi ba, ba don mun fi kowa iyawa ba, ba don mun fi kowa gata ba, saboda ya ɗauko mu ne saboda dalilai da shi ya fi sani. Yana son mu taya shi aiki don ci gaban jihar Katsina, shi ne.
To ranki da a matsayin ki na kwamishina ta ita wannan jiha, za mu so mu ji kina da wani kudure-kudure da ke da shi, kamar yadda Allah ya kai ki gaci, yadda za ki taimaka ma al'ummar jihar Katsina a mukamin da shi mai girma gwamna ya baki.
Kwarai da gaske, muna da kuduri iri-iri, kuma muna da fasaha iri-iri da muka sani, da muka karanta, da muka koya, da muka gani kuma a ƙasashen duniya. Mun yi yawon duniya ƙwarai da gaske, muna ganin irin ci gaban da yake all over the world, and because of halin da mutanenmu suke ciki in all sectors of the economy, wurin health ne ana buƙatar taimako, da agriculture ana buƙatar tallafi, mata suna buƙatar taimako, wurin section ɗin education ana buƙatar taimako, wurin infrastructure ana buƙatar taimako, all the sectors of the economy, most importantly insecurity, ana buƙatar taimako. So certainly, shakka babu, akwai fasaha iri-iri da muka san cewa za mu iya taimaka ma mai girma gwamna don ya cika sa alkawarin da ya ɗauka makan shi, insha Allah.
To ranki da, duk da dai mun san mai girma gwamna bai yi maku portfolio ba na inda za ki je ki kama aiki kamar yadda ka sani, za mu so mu ji duk inda kika samu kanki, ya kina ganin za ki yi aiki kamar yadda ke tunani, kamar yadda kika shiga wurare da dama kika yadda ake samun aikace-aikace na cigaba, da inda kika samu kanki za ki yi aiki kamar yadda ya kamata?
Kwarai da gaske, akan duba baya sai kaga ina za ka iya sa mutum. Inda na fito aiki, ina aiki a federal level ne, kuma har yanzu ni ma'aikaciya ce a federal level. Ma aikin da nake, na gode ma Allah ya buɗe min ido akan an bani amanar Najeriya ne gaba ɗaya. Ina aiki a 774 local governments, muna making impact in the lives of Nigerians all over the country. So inda an bani state mai karamar hukuma 34, insha Allah ba abin da zai gaza ba ne ba. Na tabbata cewa mutane da suke kallon wannan, musamman mutanen Nowa da ke garin Katsina, sun sani, suna gani na a takarda, suna ganin aikina, kuma su ma sun san ina ba su umarni. Saboda haka idan an rage min daga 774 an bani ƙananan hukuma guda 34, ina tabbata cewa duk iya inda ƙarfinmu ya kai za mu miƙa ƙarfin nan mu yi shi. Sannan kuma maganan sector, ina da passion kala-kala. Akwai I'm an accountant by profession, and ina da experience in finance, ina da passion for education, ina da experience in international affairs, ina da ni manomiya ce, sannan kuma ina kishin halin asibitoci da nake ganin marasa lafiya suke ciki yawa. Sannan kuma ina da experience in poverty alleviation da tallafi na talakawa da fasaha iri-iri da za a iya ba talakawa, za a iya taimaka musu su samu abin yi. So da haka abin yana haɗuwa ne da ilimi da experience da passion da kuma tausayi. Kana tausayi, kana son ka ga.
Zaki ce ma mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda da ya ɗauko ki ya baki wannan mukami na kwamishina a jihar Katsina?
Tabbas ba abin da zan cewa mai girma gwamna sai in gode mashi, saboda kamar yadda na ce, ya zaɓe ni ne ba da na kowa ilimi ba, ba da na kowa gata ba, ba da na kowa iyawa ba. Ya zaɓe ni ne saboda trust. Saboda haka ni kuma nima trust ɗin da ya imposing on me, ni kuma ina ba shi assurance cewa insha Allah ba za mu ba shi kunya ba. Kuma ina roƙon Allah ya sa mu faranta mashi rai, mu faranta wa mutanen Katsina, mu taimake shi a wurin alƙawullukan da ya ɗauka kan canza rayuwar talaka a Katsina, insha Allah.
Wannan kujera da aka baku, al'ummar jihar Katsina suna da tsammani da yawa akan ku. Menene za ki ce ma al'ummar jihar Katsina dangane da haka?
Abin da zan ce ma al'ummar jihar Katsina is ina roƙon su su ma su ba mu haɗin kai. Idan ana son a yi aiki, sai an wahala. To a halin da muke ciki a yanzu a Najeriya, mutane suna cikin wahala. So da haka muna sanar da wannan, kuma muna roƙon Allah cewa ya ba mu ikon yadda za mu yi aikin nan iya ƙarfinmu daidai gwargwado. Yawa su ma muna son da civil servants, mu ba za mu yi aikin nan mu kaɗai ba, akwai mutanen da suke system. Muna roƙon su su ba mu haɗin kai mu samu mu aikin nan tare. Mu kaɗai ba za mu iya ba, amma da haɗin kansu, insha Allahu.
To nake a ƙarshe, wato ko ba ke kaɗai kika kama rantsuwa ba, ta kama aiki a wannan rana matsayin kwamishina da SS da aka SA da aka rantsar. Za mu so mu ji shin akwai wata shawara ko kira zaki ga abokan aikin na ganin cewa su ma sun ba da goyon baya da haɗin kai da ce da ita wannan jiha gaba?
Kwarai da gaske, haɗi ne da kishin ƙasa. Dukan mu haɗin kai ne da kishin ƙasa. Kuma na ga alaman cewa kowannen mu akwai masu vast experience, akwai professionals, akwai professors, akwai engineers, akwai doctors. Babu irin caliber of profession da shi mai girma gwamna bai ɗauko ba, saboda ya ɗauko technocrats, ya ɗauko all sorts of professions ya haɗa mu, saboda yana sa tsammanin cewa mu ne za mu taimaka mashi wurin cika wannan alkawari. So da haka na ga alamun wannan haɗin kan, kuma yana tabbata cewa za mu haɗa kai mu yi wannan aikin tare.